Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Saninmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne in
Ƙarar wayar Najuwa da ke gefe ya sanya su mai da hankalinsu gaba ɗaya, suka kai hannunsu a tare. Momi ta riga ta warcewa saboda ganin sunan Fawaz ɗin. Dama ne masa take ido rufe. Ya dawo da takardun nan, ga kuma wannan ta sake faruwa. Kana ji na da kyau? Ka saurare ni ka ji abin da zan gaya maka bisa kakkausar murya da kuma gargaɗi. Baka da gadon Najuwa ko da ta mutu, bare gadon ubanta. Saboda haka na baka awa 24, duk wani abu nata da ta baka da wanda ka karɓa, ka tattaro min shi ka kawo min cikin girma da arziki. Duk wani abu namu da ke hannunka kai da uwarka, don na tabbatar akwai masaniyarta cikin komai. Idan ma kun shirya wani zagon ƙasa ne, to haƙarku bata cimma ruwa ba. Amma na baku awa 24 daga yau zuwa gobe, tunda ba ku san abin arziki ba. Daga haka ta datse kiran, ta ma kashe wayar gaba ɗaya.
A nan ne muka tsaya. Mai sauraro, don jin ci gaban wannan labari, ku biyo ni a cikin shirin.
Ya haka momi, tunda kin gama faɗa ai sai ki bani wayata kuma ko? Najuwa ta faɗa cikin faɗa da ƙunar rai. Idan kuma na hana ki fa? Bata ankara ba Najuwa cikin fushi ta kaiwa wayar wafta, ta samu nasarar finciko a barta kuwa, ta kuma ƙara gaba babu ko waiwaye. Sai dai kuma hakan ya yi sanadiyar faɗuwar momin, kwankwasanta ya bugu da gado. Wajen ta dafe tana rintsa idanu, sai dai kuma ta ɓangare guda tsoro ne da firgici fal zuciyarta, tsoron sauyawar Najuwa zuwa wasu halaye da ɗabi'u da ta jima da sanin su a wani muhalli na daban. A wani ɓangaren kuma tsaye take a gaban madubi tana naɗa ɗan kwalin rigar jikinta, gabanta ne ke ci gaba da faɗuwa. A ranar yau nasara ce ko kuma faɗuwa a gare su. Tuni Biba ta fita za ta same su bakin titi, a yanzu ita da Samir da Amiru ne suka rage cikin gidan. Cikin wata katuwar sa'a kuma Momi ta fita tun safe, dama kuma ba sa son ta gane ko ta fahimci fitarsu zuwa dawowarsu. Tana fitowa daga ɗaki ta ga giftawar Hajiya Ƙarama, sai ta limshe idanunta tana kiyasta yadda Hajiya Ƙarama za ta ji duk sanda labarin Raihananta tana raye ya kai kunnenta. Za ta so a ce da ita za a tafiyar nan, sai dai dole a dakata da zuwa da ita saboda wasu dalilai. Komai zai kasa yiwuwa yadda suke so matsawar ya zama na an je ne da Hajiya Ƙarama. Tun kafin ta ƙaraso ta hango ta ta madubin gaban motar. Tsaye da idanunsa cikin madubin nasa yayi yana binta da kallo. Tana sake matsowa inda suke, siffar tana sake bayyana. Ta yi kyau sosai cikin orange atamfa mai adon dark brown, madaidaicin medium mayafi brown, fuskar ta fayau, sai wani kwantaccen kyau da fuskar ta ke fitarwa. Ƙawatacciyar brown skin ɗinta ta sake kyau, wadda laushinta da santsinta a idanu kawai ya bayyana. Lips ɗinta babu komai a kai, sai dai yanayin yadda Allah ya tsara mata lips ɗinta gwanin sha'awa na game kallo. Kamar walƙiya ya ga juyawar madubin da yake kallo zuwa robar da ke bayan madubin. Ya juya a nutse zuwa gefensa, sai ya ga Amiru na dubansa, da alama shine ya juyar da madubin. Ido ɗaya ya kashe masa. "How far, bro?" Kansa Samir ya ɗauke sannan ya ce, "Me ya hana buɗe gate ɗin nan ne?" Ya magana daidai sanda yake tada motar. Dariya Amiru ya bushe da ita. "To ai direba ɗin motar bai shirya ba." Daidai lokacin Kaltum ta buɗe murfin motar ta shigo. Cikin sassanyen muryarta ta gaida su, suka amsa. Samir ya fara motsa motar suna ficewa daga cikin gidan. Yana jin Amirin na ɗan tsokanarta, bata amsa ba sai dai sautin murmushinta kawai. Kafin daga bisani shiru ya ratsa motar har suka cimma Bibi, suka ɗauke ta, sannan ya ƙara speed na motar. "Ina muka nufa, Bibi?" Amir ya waiwaya kaɗan ya tambaye ta. Kaltum ce jagorar tafiyar. Za ta dinga muku kwatance har mu kai. Dukkansu sun ɗan ji mamakin furucinta, to amma ba wanda ya tanka. Samir ya ci gaba da sauraron kwatancen da take masa cikin sassanyen muryarta har suka kawo ƙofar wajen. "Nan ne?" Samir ya nufa ƙofar gidan da yatsan hannunsa cikin kokwanto. "Wannan ne?" Bibi ta amsa masa. "Nan ne," Bibi ta amsa masa a maimakon Kaltum. Kamar zai yi magana kuma sai ya fasa. Ya gangara da motar a hankali zuwa inda aka tanada saboda ajiyar motoci. Ya tseda ta sannan ya faka. Kowa ya kama murfin motar suka fito. Tun daga farfajiyar wajen Bibi ta soma sharar hawaye. Babu abin da take tunawa illa tsawon shekarun da Hajiya Rehana ta share cikin waɗannan mutanen. Tsawon shekarun da ta share tana rayuwa irin tasu, wahala da ta fuskanta, tsauri da tsanani. Kai tsaye ofis ɗin shugaban gidan aka kai su, ya karɓe su hannu biyu. Ba su shaida masa ainihin su suwaye ba, Don kusan ma Bibi ce ta yi masa bayanin cewa sun zo ziyarar marasa lafiya ne. Sosai ya nuna jin daɗinsa saboda yanayinsu kaɗai ya bayyana masa cewa lalle yau gidan akwai samuwa. Don haka ya tashi da kansa suka fara zagayawa gurare-gurare. Duka gaba ɗayansu ba wanda jikinsa bai yi sanyi ba. Lalle lafiya babbar ni'ima ce. Duk wanda Allah ya bashi kyauta da baiwar lafiya, hankali, ji, gami da gani ba ƙaramin abu bane. Alhamdulillah, Saraki yake furtawa a fili, sai dai ƙasa ƙasa kana duban ƙwayar idanunsa zaka gane cewa yanayin da ya ga bayan Allah ya taɓa zuciyarsa. Minti kusan 40 suka ɗiba, wani abin ya ba su tausayi, wasu a cikinsu su ba su dariya. Sosai Saraki ya yi rabon kuɗi, kuɗi sosai ya raba musu, musamman waɗanda hankali ya fara samuwa a gare su. Sannan suka ɗunguma suka yi hanyar barin wajen. Sosai ta riƙe hannun Bibi sanda suka yi kusa da wajen. Bibi na jin hakan ta fahimci abu na gaba da ke shirin faruwa, don haka Kaltum na sauka daga hanyar ta bi bayanta. Kyauro shine mutum na farko da ya fara ankara da su. Tun shigowarsu wajen dama ya ji sam hankalinsa bai kwanta ba, musamman lokacin da ya yi idanu huɗu da yarinyar ya shaida ta sarai. Ya kira Hajiya Jidda kuma ya fi sau 50 daga shigowarsu kawo yanzu, amma wayar ta ki shiga. Har ya fara murna sanda ya ga sun kammala ziyarar lafiya, sai ya hangi Kaltum na nufar wajen da yake tamkar rayuwarsu ne a wajen. Ke, ina kuma za ku yi? Ba ga hanya nan ba? Ya faɗa da wata iriyar ruɗewa da ta gaza ɓoyuwa. A'a, akwai sauran baiwar Allah da ba a duba ta ba, ita ma, kuma ta cancanci a duba ta ɗin. Kaltun ta faɗa cikin wata dakiya tana duba ƙwayar idanun Kyauro. Ba kowa ta nan ɓangaren, dukkansu kun gansa inda aka fito da su ai Hajiya. Ya faɗa fuskarsa na fitar da wani busasshen murmushi. Bushewar da ta zarce har maƙogwaransa cikin sakanni 'yan kaɗan. Akwai saura, akwai wadda ni ban ganta ba. Bayan wancan karo na ganta. Wani gumi ne ya zarto wa Kyauro. Ya ga alamar akwai wani gagarumin tashin hankali da yarinyar ke son ɓallo musu. Don haka ya fara takawa zuwa inda suke tsaye, yana kafe Kaltum da ido. Hajiya, ki yi haƙuri, kowa da kowa yana waccan farfajiyar da kuka baro. Lokacin ziyara ma ya kusa fita. Babu inda zani sai na ganta. Ta amsa masa kanta tsaye, babu wani tsoro ko ɗar. Don ta riga ta shirya ko ma me. Kaga Sani, ƙyale ta, ai ba wani abu bane, ya ji umarnin shugabansa daga bayansa. A ɗan ruɗe ya juyo ya dube shi, sannan ya mai da dubansa ga Kaltum. Shi kenan, ki shiga ki fito, ba ni kaɗai ba, gaba ɗayan mu muke da buƙatar shiga. Sosai Samir da ke tsaye daga baya yake karantar fuskarta. Fuskar da bai taɓa ganin makamancin abin da yake gani a yanzu cikin ƙwayar idonsa ba. Tabbas akwai wani abu, tun ba yau ba ya jima da sanin halinta, ba ta kafiya akan rashin gaskiya. Taurin kanta akan gaskiyarta ne, tun ganinsa da ita na farko. Fusata yayi sosai da datsar numfashinsa da ta yi, abin ya yi matuƙar fusata shi. Dama abinka da maras gaskiya, cikin faɗa ya fara magana. Ke wace irin mata ce? To ba za ki shiga ɗin ba. Ke ce ƙarama amma kin fi kowa musu da taurin kai. Stop! Ya isa, matar aure ce. Why all things? Minti nawa ne mun shiga mun fito? I believe shigar na da muhimmanci, shi yasa ta dage. Amir da ya riga Samir magantuwa ya faɗa. Sak Kyauro yana bin su da kallo lokacin da suka yi jerin gwado zuwa cikin wajen. Ba shakka yarinyar akwai abin da ta shirya. Take gumi ya masa rumfa kamar wanda aka shaƙe wa ruwa daga saman kansa. Ƙafafunsa suka fara kyarma. Ba shakka jikinsa yana bashi yau ɗin ranar tonuwar asirinsa ce. Yau ɗin ita ce ranar da Bahaushe ke cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Sai ya soma ja da baya sanda ya ga sun ƙule, ya taka da sauri zuwa wajen motarsa ƙirar 206, ya shiga ya bata wuta yana neman hanyar ficewa daga wajen gaba ɗaya. Duk taku ɗaya sai faɗuwar gaban Bibi da Kaltum ya daɗu, yayin da mamaki ya cika Samir da Amiru na yadda aka samar da waje irin wannan cikin gidan. Kunnuwansu kuma na sauraron bayanin shugaban wajen, wanda ke shaida musu cewa waje ne da aka tanada shekarun baya can don ajiye waɗanda ciwonsu ya tsananta, aka kuma fidda rai da warkewarsu. Sai daga bisani da ilimi ya yawaita an daina amfani da wajen kwata-kwata. Ya ce yana tunanin cikin karance-karancen Kaltum ɗin ta ci karo da labarin wajen, shi yasa take sha'awar shiga ta ga gurin. Daidai ƙofar ɗakin Kaltum ta tsaya, yayin da kowa cikinsu ya ci birki a wajen. Ko za a iya buɗe ɗakin nan? Kaltum ta tambayi shugaban gidan. Ai a buɗe ma suke. Sai kuma maganar tasa ta tsaya sanda ya yi idanu huɗu da padlock cikin ƙofar. Ikon Allah, ya faɗa yana kama makullin tare da juya shi a idanunsa. Wannan tsohon makulli ne, ba zai yi wahalar buɗuwa ba, ya faɗa yana tattara ƙarfinsa tare da ƙoƙarin buɗewa. Ganin ya kasa sai Samir ya matsu.
Tun tsayuwarsa a wajen yake jin wani bugun zuciya maras misaltuwa. Ba tare da ya ce komai ba ya kama padlock ɗin ya murɗa sau biyu, take ya buɗe. Ƙofar ta fara yin baya a hankali, take ta buɗe sosai, ɗakin ya bayyana. Tana tsaye tsaf tana fuskantar ƙofar cikin yanayin tsayuwar da zai nuna maka nutsuwarta. Hannayenta goye a ƙirjinta tana kallon ƙofar. Duk da babu wadataccen haske, amma kana iya gane mutum, musamman idan ka san shi. "Hajiya Raihana," Bibi ta faɗa muryar tana rawa kafin ta fashe da kuka wanda ta kasa riƙe shi. Abin da ya hana shugaban barin wajen da gudu kenan, saboda tsorata da ya yi da ganin bil adam a wajen da iyakar saninsa babu kowa tsawon wasu shekaru. "Bibi Zuwaira," Hajiya Raihana ta faɗa da wata dakushasshiyar murya, sannan ita ma cikin rawar jiki ta fara takawa zuwa bigiran da Biban ke nufa. "Momma," Saraki ya fusgi kalmar daga bakinsa bayan ya jiyo sautin muryarta, muryar da bai taɓa kwana sau biyu a jere ba tare da ya ji sautin tsakiyar kansa ba. Tun daga ranar da ta tafi ta bar shi har kawo jiya, sautin muryar da yake kwana yake tashi da kwaɗayin sake jinta. Cikin wani irin kuzari da hanzari ya ratsa ta tsakiyar Amiru da shi ma yayin mutuwar tsaye da kuma Kaltum da ke gefe, hawaye na layi bisa kwancinta. Kafin Bibi ta kai gare ta, shi ya riga ta isa. Kallon saƙon 3 ya yi mata ya sake tabbatar ita ce, duk da wani irin toka-toka da ta zama, duk da wani irin nau'in tsufan dole da ya keto mata, sai ya ware hannayensa gaba ɗaya ya rungume ta zuwa jikinsa. Numfashinsa na wani irin fusga kamar zai tsige daga gangar jikinsa. A hankali Bibi ta sulale a wajen saboda kasa ƙarasa ta yi zuwa wajen Mamma Rehana, duk da burin hakan da take yi, amma sam kafafunta sun kasa ɗaukar ta. Ganin abin take tamkar almara, kamar cikin irin mafarkin da ta saba yi. Idanunta suna iya hango mata sanda Samir da Mamma suka durƙushe zuwa ƙasa, sai giftawa Kaltum da Amiru suna ƙoƙarin ɗago ta. A wani ɓangaren kuwa, nan nauyi ajiyar zuciya ya sauke bayan dawowa da ya daga dogon tunani. Yau babu kowa a falo ɗin nasa. Samir da Amiru sun fita, sun shaida masa za su wani waje. Jawahir ɗinsa ta shiga makaranta. Momi ta tafi asibiti a duba mata bayanta da ke ciwo. Najo kuwa dama sau ɗaya tal take shigo dubo shi. Sau ɗayan da idan zai yiwu da ya hana ta shigowa ma saboda wasu tarin dalilai da kuma rashin alfanu zuwa dubiyar ta sama gaba ɗaya. Ko sau ɗaya ga girmawarta ko ta mahaifiyarta sai ya ji wani abu yana motsa ran shi, abin da har yanzu yake masa zafi da ciwo a ƙirji. Kullum addu'a yake dare da rana tun daga wancan lokacin kar rabu samawa ya warware dukkan wani kulli da ke cikin rayuwarsa. Wannan zaman da yake a yanzu yana yin sa ne ba don bai warke ba, a'a, yana yin sa ne saboda jinyar zuciyarsa. A duk sanda ya tuna irin musgunawa da miyagun kalaman da yake jifan Samir da su a baya, sai ya ji zuciyarsa ta kuntata. Babban abin tambayar shine, a koda yaushe Jidda ba ta hana shi jifan Samir din da miyagun kalamai, sai dai kawai ta nuna a fuskarta. Ba ta taɓa tursasa Samir daidai da rana ɗaya ya yi abin da yake so ba, ko da kuwa shi baya so. Inda Raihana ce za ta bar hakan ta faru? Gabansa ya yi wani mugun faɗuwa da tunanin Raihana ya yi. A hankali tunaninsa ya koma baya, zuciyarsa ta shiga tuna masa wace ce Raihana tun daga haɗuwarsa zuwa rayuwarsu. "Daɗi, ka yi baƙuwa," muryar Najuwa ta katse masa dogon tunanin da ya faɗa. Ya ɗaga kai yana duba yarinyar, duba mai kama da ƙurilla, sai ya buɗe bakinsa a hankali. "Wace ce?" "Hajiya Shuwa, maman Fawaz, ta ce saƙo ta zo kawo maka." Mamaki sosai ya kama shi. A iya tsawon saninsa da Hajiya Shuwa, aminiyar matarsa ce tun suna da jajayen sawayensu kawo yanzu, babu kuma abin da yake haɗa su da ita illa gaisuwar mutunci. To amma bai san wani irin saƙo ba ne wannan. "Kira kota ta shigo," ya faɗa yana gyara zamansa saman kujera. Sai ta juya da saurinta ta fice tana addu'ar Allah ya sa maganar nema wa Fawaz aurenta ne, saboda ta san in dai hakan ta faru to fa burinta ya cika. Dadinta ba shi da matsala, yana ƙaunarta, hakan ya fi momin sauƙin kai. Daga kai yayi yana amsa salamar su ita da Fawaz, sannan ya musu izinin zama. Suka gaisa, suka yi masa sannu da jiki. Sannan Najuwa ta juya tana cewa, "Hajiya, bari na kawo muku abin motsa baki." Daga haka ta gaba tana jin daɗi cikin ranta. Shiru ya ratsa wajen na wasu sakanni, sannan Hajiya Shuwa ta fara magana. "Na san za ka yi mamakin jin cewa gurinka na zo. Na zo kawo maka saƙo ko?" Kai ya gyaɗa yana dubanta. "Ƙwarai kuwa." Sai ta motsa jakar hannunta mai ɗan faɗi da yalwa. "To ba abin mamaki ba ne, duba da cewa Jidda ta buƙaci duk wani abu nata da ke hannunmu da dawo mata da shi. To."
Ka san mu da riƙon amana da kuma cika alƙawari. Na zo taras bata nan, to ba na son baiwa ɗiyarta kayanta tunda da alama ɗiyar halin mahaifinta ta yo. Ka yi haƙuri, ba kai nake nufi ba, domin kai ɗin ba mahaifinta ba ne, kai ubanta ne, uba kuma irin na riƙo wanda ya ɗauki nauyin dukkan wasu nauye-nauye na ɗiyoyin da ba nashi ba har zuwa sanda suka zama mutane. Ta kai ƙarshen magana tana ciro wasu takardu daga jakarta, sannan ta ɗora idanunta ga Daɗi wanda ya zuba mata ido sosai, yana son ya ga alamun hauka ko taɓin hankali tattare da Hajiya Shuwa da take furta waɗannan kalaman. Na san ka shiga mamaki ko? To ina tafai da hujjata ta gaya maka haka. In ga waɗannan takardun guda biyu, ta faɗa tana miƙa wa wasu, shi kuma ya miƙa wa Daɗin, sannan ta ɗora. Takardar farko takarda ce ta asibiti da ka taɓa kwanciya jinya sanda ka samu haɗari shekaru 30 baya, a lokacin da ɗanka Samir bai wuce shekara 3 a duniya ba. Bayani ne cewa wata jijiya cikin jikinka da za ta iya bayuwa ga samun cikin matarka ta taɓo, sai dai daga shekara 3 zuwa 4 za ta iya komawa kan aikinta. Matarka za ta iya ɗaukan ciki har ma ta haihu. A wani lokacin Raihana cikin gidanka ba ta da wani amfani, saboda siddabaru da kisa da Jidda ta yi amfani da su ta shiga tsakaninku. Don haka Jidda ita ta karɓa takarda. Da ganin bayanin jiki hankalin ta yi matuƙar tashi. Ta yi min bayanin cewa in dai haka ta kasance shikenan ba ta da wani riba a aurenka, saboda Raihan na da ɗa namiji, ita kuwa ba ta da ƙwai ko guda ɗaya. Yaushe za ta yi ta zama har sai ka warke, warkewar da babu tabbas? Ita da ta shigo da burinta ta haifa maka yara, dalilin da ya sanya duk cikin da Raihana ta dinga samu bayan Samir ta dinga lalata mata shikenan ba tare da sanin ku ba gaba ɗayan ku. Daga kai Daɗi yayi da sauri ya dube ta, kai ta gyaɗa masa alamun tabbatarwa, sannan kuma ta ci gaba. Da wannan dalilin Jidda ta ɓoye wannan takardar, bata bari kowa ya gani ba. Ƙarshe ma saboda gudun ɓacin rana ta bani ajiyar su. Tun daga ranar Jidda ta shiga neman hanyar da za ta samu ciki, dalilin da ya sa ta koma wa ainihin saurayinta da ya fara yi mata ciki har sau biyu a duniya. Cikakken ɗan sara suka kuma tantiri wanda ya taso a gidan da babu cin yau babu na gobe. Bangar siyasa da daba, sata da shaye-shaye shine aikinsu. Ba wani jimawa kuwa ta samu cikin Najuwa da shi, ta kuma haife maka, ka amshe ta a matsayin yarka. Bayan wannan ta san yadda ta haɗa masa tarkon da ya kashe mutum aka kai shi gidan kurkuku ɗaurin rai da rai, yanzu haka yana can. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Daɗi ya furta kansa a ƙasa, hawaye na ƙoƙarin saukowa daga idanunsa. To masu sauraro, ku biyo ni domin jin yadda wannan al'amari zai ci gaba da kasancewa.